بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Nisa'i, kuma a karatunmu na jiya mun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tuna mana baya wajen karkarewar waɗannan sura. Ya fara da maganar haƙƙi na mata da kuma ƙanana da manyansu da kuma yara maza da kuma duk wani mai rauni wanda yake da rabo a cikin gado, cewa lalle lalle a bashi gadonsa, a bashi rabon shi, kuma a tsare masa wannan rabon nashi, a kiyaye mishi kada a cinye masa wannan, a zalunce shi ya girma ya zama bai da komai. Sannan sai Allah ya mana bayani akan wato masu aure. Idan mace mai aure ta har ta ga cewar akwai wata matsala tsakaninta da mijinta, to ba cewa take ta ba cin kwalashi za ta yi ba, ta ce sai ka sake ni, ka sake ni, in ka cika ɗa namiji ka sake ni, in ka cika idan kai abin nan haifafen gaskiya ne ka sake ni. Wadda matar da ta ce mijinta ya sake ta, Allah ya la'ance ta. Sannan shi kuma namijin idan ran shi ya ɓaci, ba kawai zai saki matarsa ba ne kawai ce na saki ka saki uku, ya aika mata da wasiƙa ko ya aika mata da text message ko da WhatsApp message ko da Instagram message ko da Telegram message, ya ce na sake ka saki uku. Abinda ake idan rai ya ɓaci, zama ya kurkuci tsakanin mata da miji, shari'a ake yi tsakanin surukai guda biyu. Idan namiji aka bata ma rai da kai ƙara wajen iyayensa, su je su fuskanci iyayen wannan yarinyar, su ne sa'o'insu. Idan mace aka bata ma aka danne mata haƙƙinta, ta kai ƙara wurin iyayenta, iyayenta su nemi iyayen mijinta, a zauna a daddale, a yi sulhu, a gyara aure, kada a saki. Allah ce sulhu ya fi alkhairi da saki, wato kada a saki. In ma za ta bar wani haƙƙinta ne don a zon ta zauna gidan mijinta, ya fi alkhairi da suke ta tafi tana gararan ba a bayan gari. Duk matan da ta ce, duk mace da ta ce mijinta ya sake ta, to sai ta koma abin tausayi a duniyan nan. Gidan ya fi wajen daɗi, duk wahalar da ke cikin gidan, wallahi gara gidan da mijinki da 'ya'yanki suna tare da ke, gara wannan zaman da ke tafi yawon bariki. Ba daɗi wajen nan. Na samu labari a wata jiha a nan arewacin Najeriya, saboda saki ya yi yawa wato na mata akan abinci. Miji ya buga, ya buga, ya je gabas ba komai, ya je arewa ba komai, ya je yamma ba komai, ya je kudu ba komai, ya dawo gida ta ce abinci, ka bani ban abinci, ke haƙuri ban da shi, duk na nema ban samu ba. Sai ya fitina, sai fada, sai abin nan, sai kawai sai ya dankara mata saki uku kawai, a huta, ya huta da auren gaba ɗaya. To sai da aka riƙa lallashin maza da matan gaba ɗaya, don Allah in dai maganar abinci ce, don Allah kada aure ya mutu, a yi haƙuri. Abinci ana cin shi matuƙar ana raye, don haka don Allah a yi haƙuri. Ana lallashin maza kada su yi fushi, su saki matansu, 'ya'yansu ta gayyara, yara su cika titi, su cika lunguna ba iyaye. To haka ake yi. Kamar yadda iyaye suka sha wahala wajen ɗaura auren 'yarsu ko ɗansu, idan mata ne, idan uban yarinya ne, kuɗin da yake kashewa na gyaran ɗaki da gado da kujeru da katifu da labulai da talabijin da komai da komai, haka zai kashe kuɗi masu yawan gaske a ɗauki yarinya a kai. Kawai bayan wata ɗaya kawai sai a ce an sake ta.
Sannan shi kuma iyayensu sun sha wahala, lefe an kai, na gani ina so, na gani na yaba, na gani na komi da komi an yi bukukuwa kala daban-daban. Sannan kawai yaro kawai bai shawara da iyayensa ba, kawai dan karama yarinya saki, ya shiga da saki uku. A ta zo wajen malamai suna ne ya za a gyara wannan auren, ba zai gyaru ba. To kaiwa ake wajen iyaye magabata su shiga cikin maganar, a sasanta tsakanin mata da miji, sabuwar mata ce amarya ko kuma tsohuwar mata ce, da kowa wani abu na iya faruwa tsakaninta da mijinta, domin zo mu zauna ne zo mu saba. Don haka mu yi haƙuri, mu kai zuciya nesa, mu kalli 'ya'yanmu ƙanana, musamman ƙanana, mu kalle su, kada mu saki matanmu su ta yawo cikin gari. Yanzu aka ce maka jawarawa nawa ne a nan garin, ba za ka iya ƙirga su ba. Ba nan garin ba, kowane gari yanzu ka ce na jawarawa ina 'yan matan, sai ga jawara na neman su fi 'yan matan yawa. Jawarawan an ƙi auren su, ko an auren ya ɓaci, 'yan matan an kasa auren su saboda wahala auren su. To haka za mu zauna kullum. Inda ko mata suka yi yawa, ɓanna za ta yi yawa, zina za ta yawa, fashi zai yawa, komai zai yawa, saban Allah zai yawa, kashe mutane ma zai yawa. Domin wanda ya kashe jariri zai iya kashe babban mutum. Idan yarinya ta ciki ta haihuwa bayan gari, sai ta kashe ɗanta don kada ta abin kunya. Ta abin da ke ta faruwa kenan yanzu. Dole ne mu gyara al'amarin auren mutanen musulmin arewa. Dole ne mu gyara, mu yi haƙuri. Aure ibada ne, yau da daɗi gobe ba daɗi, yau zuma gobe maɗaci. Haka ake auren, haka iyayenmu suka yi har suka haife mu. Ta kuma mu yi haƙuri kamar su mana, a samu al'umma mai kyau. Allah taimake mu. Malam ci za mu tashi yau a aya ta 129 a cikin suratul Nisa'i. Ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Ana maganan adalci tsakanin mata biyu ko fiye da haka ga namiji. To akwai idan Allah ya ce a yi adalci tsakanin mata, wani khitmin Allah ta adilu fa wahida, wanda ba zai iya yin adalci ba to ya auri mace ɗaya. Wato ba ana nufin cewa ka daidaita su ba tun daga zuci har zuwa hannu. Allah ya ce walan tastati wa ta'dilu, ba wanda zai iya san mutum biyu so iri ɗaya 50% 50%, mustahil. Ko 'ya'yanka da ka haifa ba za ka iya son su ba daidai wa daida, ba za ka iya ba. Don haka matan da ka aura biyu ko uku ko huɗu ba za ka iya raba musu so ba 25% each, bai yiwuwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda Allah yake nufi da adalci a nan, cewa ku yi adalci tsakanin wato ciyarwa da tufatarwa da wurin kwana da kula. Wannan ne aka ce kada a samu bambanci, kada a samu bambanci. Amma so na zuci da kwantawar zuciya, wannan wani abu ne wanda bai ba wanda ke da iko da wannan. Wanda tafi maka biyayya daga cikin matanka, tafi kyautata maka, hankalinka zai fi soyuwa zuwa gare ta, hankalinka zai fi karkata zuwa gare ta, soyayya ka za ta fi yawa zuwa gare ta. To kar ka nuna wannan soyayyar a fili ta wajen rage ma waccan a kuɗin cefane, ka rage ma waccan kuɗin sayan riguna da atamfofi. Kar ka yi wannan.
Kada wannan soyayya ta sanya ka kasa ciyar da sauran matan saboda kana son guda ɗaya, kamar da sauran matan duk su zama ainihin bora, wannan ce kaɗai mowa kawai. A kar kai wannan. Har yanzu ana buƙatar ka, ko da kana son ɗaya fiye da uku ko biyu fiye da biyun, to kuma ka ciyar da su equally. Kowa ka bata abincin da ta saba ci, kar ka bata ƙasa da abin da ta saba ci. Dama yana daga cikin shari'a, daga cikin wato rukunin ƙara mata, kana iya ciyar da mutum ɗaya. Wanda bai iya ciyar da mutum ɗaya bai kamata ya kawo mutum biyu ba, kamata ba. Sai kana da wurin aje matarka, ba matsuwa ba damuwa, sannan kuma kana iya ciyar da ita, ka tufatar da ita, kuma kana iya kula da ita. To sannan ne kake da ikon ka ƙaro wata matar bayan ta farkon, haka ka ƙaro wata bayan ta biyun, ka ƙaro wata bayan ta ukun, in kana da wannan halin. Amma wanda bai da hali, haramun ne ya ƙara mata, haramun ne. Mun gane ko? Don haka da Allah subhanahu Allah ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa, ba za ku taba, ku mazaje, ku daina ma yaudara kanku. Allah ce ba za ku iya ba. Allah shi ya halicce mu da wannan gazawar, Allah shi ya halicce mu da wannan wato rausaya da ainihin abin nan bayyana ko kuma ɓoye soyayya fiye da sauran a wajen guda ɗaya ko guda biyu. Allah su zama ya ba. Walau harastum, ko da kana ƙoƙarin ka yi haka ba za ka iya ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mata, ku daina cewa dole mijinku ya yi adalci bisa ga soyayya, ba zai iya ba. Haka Allah ya yi mu, ba za mu iya ba. Saboda mene? Saboda muna da ainihin wato zara. Duk namiji yana da zara, yana da kulafici, yana da abin nan, abin da muka ce jiya, ido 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 ga na wani kuda ka ci naka. Duk namiji na da wannan. Haka Allah ya halice mu. Muna da abin da kace mai shuh, shine kulafici. Amma Allah ce to ku mazaje, tunda na kare ku a wurin matan ku, yanzu sun san halin ku, to fala tamilu kullal mail. To kada ya zama na cewa wanda kake son nan a ɓoye saboda ɗabi'unta da halayenta da kake so, to kada ka karkata gaba ɗaya zuwa ga wadda kake so, ka watsar da waɗanda baka so, har ma baka kula su, baka ba su abinci akan lokaci isasshe, baka ba su tufafi sai ya yayyage, ba ka kula da su idan ba su da lafiya ko suna buƙatar wani abu, gidansu sai ya yi ruwa yana shiga yana yoyo, sannan ka gyara musu gidajensu. A'a, kar kai wannan. Kada karkata dukkan karkata zuwa ga wadda kake so da kuma barin wadda baka so a cikin matan naka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fadharuha kal mu'allaqa, wato ka bar wannan da baka so kamar kai ka ce wata ratayayyar abin nan ne, ƙwarya ce a sama, sai ana neman ta sunu za a nemo ta, ba za kar kai wannan. An gane ko? Wato ka bar mata ka zama lahiya lahiya aimun wala zati ba'lin, ka bar ta ita ba mai miji ba, ita kuma ba gwaruwa ba, zuwa ma wani sai ga dama. A'a, dole ka raba, dole a raba kwana, kuma ba kowa kwanansa. In kwana ɗaya ne a ba kowa kwana ɗaya, in kwana biyu ne a ba kowa kwana biyu, in mako ɗaya ne a ba kowa makonsa. Kada makon wadda baka so ka ce za ka tafiya, ka zagayo ka zagayo ka dawo gidan wadda kake buƙata, wannan haramun ne. In ko ka dawo sai ka biya sauran kwanakin. Idan ɗakin matarka kana kwana biyu ake yi, sai ka tafiya bayan kwana ɗaya, to idan ka dawo sai ka biya ɗayan nan sannan ka je wani ɗakin. Kar ka ce a'a, ai manzo Allah ya ce mai na dawo tafiya zaɓo inda nake so. Aka ce haka. Sai idan babu alƙawari, babu yarjejeniya tsakanin ku da su.
Yawa. Wa in taslihu bil adli, idan kuka yi sulhu, wato kuka tabbatar da kuka yi adalci, kuka kyautatawa, kuka yi adalci fil qismi, wajen raba kwana da kuma abin da za a ci da abin da za a sa. Wa tattaku, kuka tsorci Allah wajen barin wato kaushin zuciya da saurin fishi da kai duka da zagi, wannan duk haramun ne. Haramun ne miji ya bugi matarsa, musamman ya mare ta, haramun ne. Ba mataka ba, kowa kamara a fiska, mari haramun ne a musulunci. Duk abin da za a bugi fiska haramun ne. Shi yasa a musulunci dambe haramun ne, amma ku kowa halacce. Boxing da ake yi haramun ne, domin inda ake nema fiska ake nema buga. To duk abin da zai taɓa fiskar nan wato ba a so. Allah ya kare wannan. An gane ko? Fa inna Allah kana ghafurar rahima. Lalle Ubangiji ya kasance abin da aka yi na wato aka santsi ya kwashi mutum ya aikata, to ko kuma ya ɗan yi kuskure kaɗan, to Allah ya gafarta wannan. Allah mai gafara ne lima fi qulubikum, bisa ga abin da ke cikin zukatanku na soyayya da fifita waɗansu a ciki, min almail, da kuma ainihin karkata zuwa ga waɗanda kuke so a cikin zuciya, amma wa rahiman bikum fi zalika, kuma zai muku rahama gobe kiyama insha Allah ta'ala. Mun gane karatun ko? Alhamdulillah, ci gaba.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما.
Idan aka yi sulhu, aka yi sulhu, aka kasa sulhu, sulhu ya kiya, an daidaita, an koma, bayan kwana kaɗan abu ya ƙara rikicewa. Bayan kwana kaɗan an yi sulhu, abu ya ƙara rikicewa, abu dai ya ƙice ya cinyewa, akwai matsala kenan. To in akwai matsala irin wannan, musulunci ya ba da damar a raba auren kenan, a raba auren da sanin iyayen guda biyu, da sanin surakan guda biyu, a raba auren. Saboda mene? Idan aka raba aure ba sanin surukan, yakan kawo gaba tsakanin juna. Amma idan an raba tsakanin, in an raba da sanin kowannen su, eh lallai wannan aure ba zai yiwu ba, saboda haka gaskiya a raba auren nan, kowa ya yarda. To a nan shi ne kaka ga cewa to tun idan ya yake aure sai a bashi kanwa. Idan rashin kirkin na matan ne, sai iyayen su to shi tun da ta ce ba ta san shi, to ga kanwata nan, a ɗaura musu aure. Za a ɗaura musu aure. Amma inda aka yi saki gefe guda kawai, to da wuya haka irin wannan abin ya faru. Dama shi aure yana haɗa zumunta ne. Garinku daban, ƙasarku daban, yarenku daban, sai ku zo ku zama daidai don akwai dangantaka ta aure tsakaninku, sai a zama 'yan uwa. An gane ko? To wannan 'yan uwantakar ba a son ta rushe gaba ɗaya saboda mutuwar aure na wato 'ya'yansu. To Allah ce wa in ya tafarraka, idan baya da za a yi sai an raba auren nan, wato sai an yi saki, to a yi saki ɗaya kawai, kada a yi fiye da ɗaya. A yi saki wanda yake za a iya komawa idan an huce, kuma ta zauna cikin ɗakinta ta yi idda. In an saki mata ɗaya ko biyu, ba za ta ko'ina ba, za ta zauna cikin ɗakinta ta yi idda. Mijin yana ba ta abinci, yana so mata taka bai tana ci. Ya tambaye ta, me za ki ce yau? Zan ci kaza. Abinda ba su ci da ce shi zan ci. Ya je ya samu kuɗi ya zo ya so ya kawo mata, ta yi kwalliya, ta fito ƙofar ɗakin ta ko ta fito falo, ta kunna talabijin tana kallo, yana biyan kuɗin wuta kuma dole, har sai ta gama iddarta. Idan an bata gama, kafin ta gama idda ya huce, ya shigo ɗakin nata, tana cikin ɗaki, ya shigo ɗaki ya tura ƙofa, to aure ya koma. Ba sai ya ce na dawo da ke ba. Wannan abin da ya kawai ya ci aure ya huce, yanzu kin na dawo da ke. Dawowa da ita baka neman izinin ta ko izinin wani, a'a, matuƙar bata gama idda ba. Amma in ta gama idda ne, to kuma sai ka nemi aure, sai ka nemi aurenta, sai ka kawo sadaki sabo, ka kawo goro sabo, an kawo shaidu, an zauna an yi siga, ɗaura aure. Haka saki na biyu shi ma ta yi idda gidanka, tana kwalliya, tana ci, tana sha don ka huce, shikenan.
In ta wuce, in ka wuce shi ganan. Amma in aka saki uku gaba ɗaya, to Allah yana fashi da irin wannan al'amari, domin duk wata hanya ta sulhu ka toshe ta gaba ɗaya. Kuma yana da wahala, yana da wahala mutum ya cikin matar saki uku lokaci guda bai haukace ba, ko su bi ba su haukace ba, sai son da ke tsakaninsu ya ƙaru kamar zai haukace ya zautu. To yanzu ba da za a yi algata malam, ba wata addu'a, ba wani abu da ake yi, wallahi zan biya ko nawa ne malam. Ba wani istighfar, a bani istighfari malam zan yi wallahi. Yana son ta koma, a ce a yana sai ta auri wani tukunna sannan ka aure ta, kuma sai wancan ya sake ta tukunna lokacin da ya ga dama, in bai sake ta ba kuma ba dama ta fita. Shi sanya Allah ya la'anci masu halatta haramun, masu halatta mata da aka saki saki uku su aura sati biyu su saki, don shi wannan ya aura, shi mijin ya shirya da waɗansu mutane ku ce da Allah ka je ka auri matata, zan ba ta sadaki da Allah, amma kai mu alƙawari za ka sake ta bayan wata ɗaya, bayan sati biyu. Haramun ne ka anshi kuɗinsa kuma kai masa alƙawari. Sannan ita kuma ko ta samu wani namiji ta ce da Allah zo mai aure mana, ina son ka, in ba ka da sadaki ma wallahi zan biya sadakin mai aure. Shi bai sani ba. A daura aure a tare, bayan kwana uku kwana huɗu ta ce to wallahi ni ban iya zama, ni ba haka saba gidan mijina wancan ba, ha kawai in zo kawai sha wahala ka sake ni kawai, ni ba zan iya ba. Ta tana shi bacci tana sakewa, dole sai sake ta. Shi ma wannan ba kyau, shi ma haramun ne. An gane ko? Saboda haka duk wannan planning ana yi tsakanin mata da miji. To abin da ke kawo haka shine wuce haddin da aka ce ka hai. Saki saki ne, saki ɗaya mana. In Allah ya hutar da zuciyarka ba shi kenan ba. Kana neman wani abu Allah ya baka, sai ka ce to na huce, dama talauci ne, dawo ke wajen yayanki, ka wajen yayanki. Allah ya sauwaƙe. To idan haka ta faru, yugunillahu kullan wato min sa'atihi. Idan aka rabu bisa ga wannan yarjejeniya tsakanin ainihin wato iyaye waliyai, to za ga cewa Allah zai ba kowa abin da yake so. Wato Allah zai ma kowa buɗi, ita Allah ya bata miji wanda zai haƙuri da ita ya zauna da ita, shi kuma Allah ya bashi mata wadda yake so. Domin an rabu ba zagi, ba fallasa, ba cin mutunci, an rabu tsakanin iyaye aka rabu. Amma idan aka bar ma yaro ya saki aure, to da wuya ka ga irin wannan al'amarin ya ci gaba, da wuya ga an ci gaba da zumunci tsakanin waɗannan gidajen guda biyu. Saboda ya ku samari, ku kyautata ainihin wato zaman tauke ku da matanku, sannan idan za ku saki kuma kar ku saki da ka, ku yi yadda Allah ya ce a yi. Sai idan abu ya kai tura tukunna, to idan ba yadda za a yi sai an saki aure, an saka, to sai a saki a lokacin nan. To in an saki, Allah zai ba kowa abin da yake so. Ai fadlu, ai fadluhu, Allah zai ba kowa wato fadalarsa. Bi an yarzuquha zawjan ghayrahu, Allah ya bata wani namiji fiye da shi, wa yarzuquhu ghayraha, Allah kuma ya azurta shi da mace da tafi wannan, saboda su an bi matakai. Wa kana Allahu wasi'an, lalle Ubangiji ya kasance, wato Ubangiji ya kasance wasi'an li khalqihi min fil fadli, Ubangiji ya kasance mai yawan baiwa ne ga bayinsa, hakiman fima dabbarahu lahum, kuma Ubangiji gwani ne, wato ƙwararre ne wajen shata doka da shari'a wadda zai so a bi. Don idan ka bi dokokin Allah, Allah sai ya buɗe maka hanyoyin alkhairin su gaba ɗaya. To daga ciki a wajen maganan aure shine ai wannan zama har a zaman ya gagara, auren ya gagara, sai a sake gaba ɗaya. An gane ko? Ci gaba. Walillahi ma fi samawati.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
Allah ce walillahi ma fi samawati ma fil ard.
Wato duk abin da ke cikin sammai da ita saman gaba ɗayanta dukiyar Allah ce. Shi ya halicci kayansa da kayan shi da iliminsa da ƙwarewarsa da hikimarsa, ya halicce don su bauta masa. Wa ma fil ard, abin da ke cikin ƙasa, mai hankali da mara hankali, na cikin ruwa da na kan dutse, tsakanin sama da ƙasa, Allah shi ya halicce su da dukiyarsa, da ilimin shi, da kayan shi, da ƙwarewarsa, da kuma ainihin manufarsa waɗannan halittu su bauta masa. Walaqad wasaina allazina utul kitaba min qablikum, lallai gabaninku mun gaya ma waɗanda suke an ba su littafai, wato Yahud da Nasara. Allah ya ce mun gaya musu a cikin littafinsu, a cikin littafai da suka wuce na baya, wato waɗanda yake ba zo ba gabaninku. An gane ku, wa iyyakum, kuma ɗin har yanzu mun haɗa ku da su, muna muku wasiya. Wato an mene? An taqullaha, ku tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da za ku aikata. Wato hikima kan hikima shine tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Domin wanda bai tsoron Allah komai zai iya yi, amma wanda ke tsoron Allah al'amuransa gaba ɗaya Allah zai sahale masa, zai samu sauƙi ƙwarai da gaske, don ya san duk abin da ya faru daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Tsoron Allah shine arziki mafi girma wanda Allah ya kan bai wa bayinsa. Ya Allah ka ba mu tsoronka. An gane ko? Wato Allah ya hada da Yahudu da Nasara da Musulmi akan kira guda ɗaya, shine a tsorace shi subhanahu wata'ala. An gane ko? Sannan a yi masa biyayya da abin da ya umurta. Wa in takfuru, ya ce kuma idan wallahi duk wanda ya kuskura ya kafirce bisa ga abin da nace yayi na biyayya da tsoro na, to fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. Kar ku manta ba ku kadai ba ne bayina, bayina suna da yawa, cike sama cike take tsantsan da bayin Allah, ba ma ganin su. Kasa cike take da tsantsan da bayin Allah, ba ma ganin su. Aljanu nawa ne Allah ya halitta bayan duniya? Ba wanda sani. Yana yi wasu mutane yawa. An san yawan mutane yanzu a duniya, ana kirdado cewa mu yanzu miliyan 7 ne da rabi. To aljanu wa ya san yawansu? Tsuntsayen duniya wa ya san yawansu? Kiyashi wa ya san yawansu? Cinnaka da tumadigayya da gwano wa ya san yawansu? Macizai wa ya san yawansu? Kifi a cikin ruwa wa ya san yawansu? Shi kan shi ruwan wa ya san ƙwayar ruwa nawa ce? Ba wanda sani. Wannan duk bayan Allah ne, kuma kowannen su yana bauta ma Allah subhanahu wataala. Daga cikin bautar kaji shine su tsaya mu kama su mu yanka mu ci. Su tsaya gidanmu mu watsa masu abinci su ci su girma, mu kama mu ci, sun bauta ma Allah. Haka raguna, haka shanu, haka raƙuma, duk bayan Allah ne. Kowanne da irin bautar da Allah ya ɗora masa. Mu kuma idan mun kama mun yanka, mu bauta ma Allah da ƙarfin da muka ji muka samu daga cinsu da kuma daɗin da muka samu daga cinsu, mu bauta ma Allah mu gode mishi. Me abin da Allah yake so. Haka ake, kowa na taimakon kowa, kowa na taimakon kowa. An gane ko? Haka kuma wa ma fil ard, abin daga cikin ƙasa ba ɗaya, khalqan wa mulkan wa abidan, fala yadurru bi kufrikum. Don haka dan mutum ya ce waɗansu daga cikin mutane sun ce sun kafirce ma Allah, ko da mu Allah yayi bai dan ba. Saboda mene? Saboda yawan namu bai kai wani bai tsina ma ko bai ta karya karya ba. Saboda haka Allah bai damu ba. Kana da garke 1000 na shanu, sai wani dan maraki bai da lafiya, sai ta maka da hankali, ko ya mutu ma sai ka ce kai asara, kana da garke 1000 gare ka. To mutane Allah yana da mutane masu rai a duniya yanzu wajen biliyan 8. Dan miliyan 200 sun botsare ma Allah hawa wani abu ne? Ko miliyan 250 Americans. Biyayya ku ga Allah ba ta ƙara ma Allah mulkin da bai da shida. Ba abin da Allah yake nema ya samu gobe ko jibi ko gata, babu shi. Allah yana da komai tun fila da tun kafin halicce mu.
Ba abin da Allah bai da shi. Shi Allah ganiyan ga wato Allah wato ya zauna ba ma nan, ya yi mulkin shi ba ma nan, sai wasu halittu daban wanda ba ko labari ba mu da. Don ba mu san wace halitta, waɗanne halittu ba ne Allah ya yi bayan ƙasa kafin mala'iku da kuma ainihin aljanu, ba mu sani ba. Allah yana da wasu waɗansu bayi daban, mala'iku ne kai muka sani da aljanu su kaɗai muka sani, amma akwai waɗansu bayin kuma daban Allah kaɗai sani da suke. Su daga Allah wato shi baya buƙatan komai daga halittunsa, su kansu bai buƙatar su. Hamidan kuma dole ka gode ma Allah. Allah abin godewa ne, an gane ko, dole a gode mishi don komin bulturcinka, komin kafircinka, ka san Allah ya maka abubuwa da yawa. Last year, wato bare kenan, Obasanjo ya kira ni shan ruwa, in zo shan ruwa da shi a Hilton azumin bara. Na je na ansa kiran, da na gan shi a can na maka gaisa da shi, na ce masa, "Your Excellency." Ya ce, "Yes." Na ce, "Ka gode ma Allah, Allah ya maka abubuwa da yawa." Ya ce, "Sheikh, I can't thank God enough." Ya ce, "Wallahi ba zan iya gode ma Allah ba yadda yake so. Na san Allah ya min abubuwa da yawa." To ko kafiri ya san Allah ya mishi, dole ya gode mishi. Ya ce, "Thank God." Ko ba haka ba ne? To haka ne. To Allah dole a gode mishi, amma godewa akwai ta dole ba lada, sannan akwai godewa kuma ta lada. Idan kana zaune haka ne kwance, ka ɗauko carbinka ko ka ɗauko ko hannayenka ko ba hannayen ba komai, ka ce alhamdulillah, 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 so yadda zaka iya yi, wannan godewa ce mai lada, Allah zai baka ladan kai tasbihi. Amma ka sha da kyar, sannan sai ka tuna Allah, sai ka ce, "Kai, ai na gode ma Allah, da ba dan kaza ba." An gane ko? Daban-daban suke waɗannan godewa ɗin. To haka Allah yake. Mahmudan fi sun'ihi, duk abin da Allah ya yi dole a gode masa. Ci gaba.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Me yasa Allah yake maimaita wannan? Ayoyin gaba duk ya ce ma fi samawati ma fil ard, man fi samawati wa man fil ard, saboda a nuna maka cewa kai ba komai ba ne, kai ba kowa ba ne, duniyar da kake cikinta ba komai bace. Yanzu da ka yi tafiya 100 kilometers sama, ba a ganin duniya, za a ganta kamar kan guda, duniyar gaba ɗayanta. Idan kai tafiya 1000 kilometers, ba za ga duniya ba, babu ita, ta ɓace a cikin sararin samaniya, saboda akwai waɗansu halittun masu girma fiye da ita. Ko ganin ko ganta ba za ka yi ba. Tafiya ce kawai kai ta 1000 kilometers. Shi abin da kake nan kawai. To kilometers nawa ne ka kai sama ta farko? Ba a lissafin shekara miliyan, shekara trillion, shekara quadrillion, shekara hexillion, ba a wannan. Sai a koma ana magana 1 billion light years, 500 billion ko trillion light years. Sai a kuma ƙirga da gudun haske, lissafi da gudun haske, saboda lissafin ya wuce kan ɗan adam, sai kuma yana kwatantawa da haske. Wannan shi ne magana. To Allah yana da irin wannan da ya gaya mana guda bakwai, kuma yana da waɗansu irin, yana da irin wannan duniyar a waɗansu wuraren su ma guda bakwai. Sannan yana da waɗansu, Allah kaɗai san yawan duniyoyin da Allah yake da su.
Allah kaɗai sani, shi kaɗai san yawan halittunsa. Saboda haka ka dubi arzikin da Allah yake da shi a cikin sararin samaniya. Dutsen da ya faɗo gidan Bature, ɗan ƙaramin dutsen ne ya faɗo gidan Bature, nawa ya sai da shi? $1.4 million ya sai da shi. Dutse ya faɗo daga sama, kyauta Allah ya mishi. Yana cikin ɗaki sai dutse ya faɗo kusa da shi daram, ya fito ya ga dutse dan haka, ya ɗauko dutse ya kai ɗakin gida, aka biyo shi, ya ce na wani a gida na ya faɗo. Aka yi ciniki, bai da kokobo, ranar ya zama biloniya. To irin wannan dukiyar nawa ce a sama? Akwai an nuna wata duniya ba abin da ke cikin sa diamond. Ku zo mu je mu samu mu kawo duniya. Wannan duk dukiyar nan ba komai ba ne a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Wato Allah shine wanda yake da sammai da abin da ke cikin su, kuma shine wanda yake da ƙasa da abin da ke cikin su. An gane ko? Wannan ya faɗi wannan don ya baka tsoro, ka ƙara miƙa wuya kana tsoron shi subhanahu wataala, kana bauta masa. Wa kafa billahi wakila. Allah kuma ya isa ya zama shine shaida akan abin da yake da shi na dukiya da akan abin da yake da shi na mulki. Kuma ya ce ku bayan mu bayansa ne. In akwai wanda zai ce shi baban Allah ba ne, ya daga hannunsa. Babu. Ba wanda zai ce shi baban Allah ba ne, babu shi. Ci gaba.
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا.
Allah subhanahu wataala ya ce in ya sha ya hukum, idan Allah ya ga dama, idan Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku gaba ɗaya, ya canza, ya overhaul, ya canza, ya kawo waɗansu bayan Allah waɗanda ba ku ba. An gane ko? Ya kawo waɗanda ba su ba. In ya sha ya hukum ayyuhun nas, ya ku mutane musulmin da kafirai gaba ɗaya, ya ku mutane, idan ba ku yadda ba da abin da nake so ku aikata bayan ƙasa, sai in tafiyar da ku gaba ɗayanku, ji Allah. Wa ya bi akharin, sai ya kawo waɗansu sababbin mutane daban masu bauta masa, masu imani da shi, masu yi masa biyayya, masu yi abin da suke so. Amma Allah ya bar mu muna yin duk abin da ya hana, kuma da gangan, with impunity. Musamman Najeriya ana kashe mutane ba abin da ya damu masu kashewa, ba ko a jikinsu ba sani ba, ba ruwansu. Kawai su kai manufa, kawai su kai manufa. A kashe mutane, a zubar da jinin mutane, a kwashi dukiyar mutane da ƙarfin tsiya. Ba inda ake wannan a duniyan nan gaba ɗaya sai a Najeriya. Babu. Ko yaƙin da ake a Ukraine ba a kashe mutane wallahi kamar yadda ake kashe mutane a Najeriya kullum. Ba wanda ya san mutum nawa ake kashewa a Najeriya sai Allah kawai. 'Yan sanda ba su sani ba, sojoji ba su sani ba, gwamnati ba su sani ba. In baka ji an kashe wani ba saboda ba dan uwanka ba ne ya kashe, ko wani kusa da kai ya kashe. Amma kullum rayuka suna salwanta ta hanyar zalunci ba gaira ba dalili. Wanda ya kashe ba dalili, bai taba ganin ka ba, bai san ka ba, ya kashe ka. Kai baka taba ganin shi ba, baka san shi ba, a kashe ka. Gobe kiyama Allah ta sheku ko biyu, ya ce kai me yasa ka kashe wane? Ya ce wallahi ni ma dai ban sani ba, ba abin da ya mun. Kai da ya kashe me kai mishi bata mishi rai? Ya ce ya Ubangiji ba taba ganin shi ba sai ran nan. Haka za a shari'a fa, haka za a shari'a. To Allah ya bar mu bai tafiyar da mu ba, muna nan. Amma abin da Allah yakan yi shi wanda bai fasa yi ba shine ya ɗaga waɗansu ya don kafar da waɗansu. Da ƙasar nan idan ana maganar mulki ne sai a ce mutanen arewa.
Hausawa musulmi. Kowa ya yarda arewar da Najeriya gaba ɗaya mu ne masu adalci, mu ne masu gaskiya, mu ne masu amana, mu ne masu kowa ya yarda. Don da baran da Bature zai bar Najeriya ya rubuta littafi compendium na yana a ciki ya siffanta duk kabilar Najeriya gaba ɗaya, kowace kabila ya siffanta ta da irin kayanta da irin al'adunta da irin ɗabi'unta masu kyau ko marasa kyau. Da ya zo wajen lissafta mutanen arewa sai ce idan ka zo arewa ka ga mutum da babban riga da hula a kansa, to idan kana da kaya ka bashi ajiya ka je ka dawo, ko shekarar za ka yi ba zai ci kayan nan ba, zai ba kayanka. Idan ka gan shi ko da babban riga da rawani a kan shi, idan kana da kuɗi ka bashi aji maka, ba zai cika kawo ba. Idan ka gan shi da babban riga da rawani da alkabba, idan kana da mata ka bashi ajiya, ba zai ci amana ka ba. To yanzu ku gaya mini, da alkyabba da babban riga da rawani kayan musulmi ne kawai? Kayan musulmi ne kawai? A kayan musulmi. Wannan shi wannan ce magana ɗin. Mun canza, Allah ya muna can sama ana kallon mu kamar mala'iku, ba ma shan giya, ba ma zina, ba ma sata, ba ma munafinci, ba ma cin amana, dukiyar jama'a ba ta salwanta a hannunmu. Ana ganin mala'iku. This man, you know the drink oh. Ah, you be man? Are you sure you're not an angel? Haka suke ce mana fa a nan. Amma yanzu zuwa ya mashaya a nan ƙasa a Najeriya yanzu, wa ya fi mutanen arewa shan giya? Shekarun baya da suka wuce da Ahmad Gumi ya je Mami Market ta NDA, yana akwai abin da ya faru, ya je suna mishi complain, Sheikh ya dan ce, "How market?" Suka ce, "Sheikh, no market." Ya ce, "Ah, what happened?" Ah, ya ce, "To da come they buy beer now." Ta ce, "To what concern Muslim with beer?" Na them be our best customer, then they buy for themselves, then they buy for other people. So da ka ba kasuwa. Shi wancan idan ya tafi kwalwa ɗaya zai sha ko kwalwa biyu, ya ta tsotso har dare ya koma gida. Shi musulmin ya zo ce aka katan biyu ko katan uku, ya sha, ya sha, ya sha da abokanansa. To yanzu ana azumi, Allah ya ɗaura shaɗanu ba ɗauka ba shi cikin giya. Suka ce, "Sheikh, no market." Wannan canza mu ne Allah ya yi. Muna nan amma an canza mu, an ƙwace mulkin, an ƙwace ikon, an ƙwace dukiyar, an ƙwace ilimin, an ƙwace amanar, an ƙwace adalcin, an ƙwace komai namu. Yanzu muna faɗa, kana ana faɗa ake yi akan mulki, ba ka cancanta kai wannan ba. Ana samun malamai, ana samun malaman addini suna cewa a duniyar nan yanzu shi da ya zaɓi musulmi gara ya zaɓi kafiri a mai adalci. Ba kafiri mai adalci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum la aymana lahum. Fa innahum la aymana lahum. Ba su da amana, Allah ya ce ba su da amana balle adalci. Kai kace akwai kafiri mai adalci? Babu su. Babu. So Allah ya canza mu ne yanzu. Muna kallo an canza mu. Ba wani mulki da musulmi zai fito ce yana so dan arewa a ce, a to a bar mishi, ah, he's most deserving. No, no, no. He's most qualified. No, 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 no. Ah, he's a Hausa man, he's a Muslim. No, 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 no. Sai a ce no, a mai da mulkin ya koma wajen mu, mu za mu yi mulkin, mu za mu yi. An canza mu. To mu tuba gaba ɗayan mu, tuba ta gaskiya, sai Allah ya dawo mana da karamcinmu da girmanmu da mutuncinmu da dukiyanmu da amincinmu da adalcinmu da gaskiyanmu, sai Allah ya mai da mu sama da su. Amma sai mun bar duk abin da muke wanda Allah baya so. Ci gaba.
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Shin wannan rikicin duk ba na duniya ba ne ake yi? Duk rikicin nan neman duniya ake yi, ba wanda ke tunanin lahira. Burin shi ya gina gida irin wanda yake so, wanda ba mai irin shi sai shi, ya sai motoci irin waɗanda yake so, ya tsinka riguna irin waɗanda yake so, ya sai komai irin ba wanda ya fi shi. Duniya kawai ake so. Kuma ya zauna baya ciwo, ya zauna baya ba talauci, ya zauna ba bakin ciki a nan duniya ɗin. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To Allah ce man kana yuridu thawabad duniya, wanda yake son kyalkyalin duniya, yake son wato Allah ya tara mashi duniya, ba shi ita gaba ɗaya, duk abin da yake so yayi a duniyan nan, to ba wanda zai bashi, dan duniya ba ta kawo bace. Don Allah ce lillahi ma fi samawati ma fil ard, samman da kasan da kasa da sama duk na Allah ne, duniya da lahira duk na Allah ne. To wajen wa zaka nema? Har yanzu in kana neman duniyan nan sai ka nema wajen Allah. To amma yanzu ba a neman duniya wajen Allah, wajen boka ake neman duniyan nan, wajen boka ake neman duniyan nan. Bokan nan kuma kowane iri, ko arne ne bokan akan dutse, wanda baya wanka, baya wanki, baya tsarki, ɗoyi yake yi. Wai wurin shi musulmi zai je ya tsugunna wajen shi, ya duka wurin shi, ya ɗauko kuɗi ya bashi, ya yi mishi addu'a, ya roƙi gumakansa sai mashi abin da yake so. Shi dai a kai ga nasara kawai, duk yadda za a yi kawai a yi, a kashe wanda kwanan shi ya ƙare, kashe. To Allah ya ce fa inda Allahi thawabad duniya wal akhirah, wato wajen Allah duniya take gaba ɗayanta, wanda yake so ya neme ta. Kai ba duniya ba, lahira ma idan kana son ta, wato wanda yake neman kuma wato sakamakon lahira, shi ma ya nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Wa kana Allahu sami'an basira, Allah ya kasance wanda yake jin abin da kowa ke faɗa. Allah bai buƙatan a kai masa rahoton abin da kowa ke faɗa, kuma in ka faɗa ya san abin da za ka faɗa tun kafin ka faɗa. Bal abin da za ka faɗa ma shi ya halicce shi, domin maganar tamu Allah ne ya halicce ta, Allah ya halicce ta. Basiran kuma uban Allah mai gani ne li jami'il ahwalil mawjuda, duk abin da yake Allah ya halitta, Allah yana jin motsinsu, yana jin numfashinsu, yana jin maganarsu, yana jin duk abin da suka aikata, sannan kuma yana ganin su tangaram. Bai buƙata, ba abin da ke kare ma Allah ganin wani ko wata, babu katangawa ta kare ma Allah ganin abu wanda ke cikin ɗaki. Rufi bai kare ma Allah ganin wanda ke cikin ɗaki. Kabari bai kare ma Allah ganin wanda aka turbide. A wajen Allah ba wanda ya mutu, kowa na nan, kowa na nan a wajen Allah, kamar yadda ya halicce mu da farko muna nan gaban shi gaba ɗaya. To yanzu ma haka kowa Allah yana ganin shi tangaram. Saboda haka wa abudullah wa la tushriku bi shay'an, in za ku bauta ma Allah ku bauta masa, kar ku haɗa kowa da shi. Duk wanda zai bauta ma Allah ya bauta ma Allah shi kadai kawai, kada ya haɗa kowa da Allah cikin bautarsa. Haka bai yiwuwa kuma ba ka sanin wannan sai ka je makaranta. Sai ka je makaranta da safe ko da rana ko da yamma, akwai malamai suna koyar da addini. Ka je ka saka Ahadari ko Ishmawi ko Risala, ka koyi yadda ake bauta ma Allah subhanahu wataala, sai ka bauta ma Allah, sai ya so bautarka, sai ya saka maka da duniya a duniya, ya saka ya kuma yi maka sakayya a lahira gobe kiyama. Amma bauta da jahilci, Allah ba ruwan shi da wannan bautarsa. Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah mun tuba, Allah ka ɗauke wannan masifa da kake mana, wannan fitina da ta yi yawa bayan ƙasa, Allah ka ɗauke ta gabaki ɗaya. Allah ka zo da mu lafiya, Allah ya kare mu daga dukkan abin da muke tsoro, Allah ka ɓoye mu daga dukkan maƙiyanmu na kusa da na nesa. Na'am.
Shikenan.
Shikenan. To alhamdulillah mun zo ƙarshen karatunmu, kai mana addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Abinda aka karanta malam ya fassara mana cikin Alkur'ani mai girma, abubuwan da aka ambata ne ni'ima Allah ya sanya mu a ciki, abubuwan da aka ambata kuma na azaba Allah ya kare mu daga sharrinsa. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon yin adalci a iyalanmu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Fitintinu da suke afkuwa a jihohin arewa, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana sauƙin su. Allah ya gyara mana shi da kansa. Muna roƙon Allah ya yafe mana kurakuranmu. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.